Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla, wanda marubuciya Safiya Musa Abdullahi wacce aka fi sani da Huguma ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kafin mu ɗaura daga inda muka tsaya, ina mai albishir sanar muku da ƙayataccen labarinmu wanda muke gabatar muku da shi a cikin tasharmu mai suna Abnus Hausa TV. Ku garzaya Abnus Hausa TV ku danna subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Kar ku manta da sunan Abnus Hausa TV. Inda za ku kasance tare da ni Maman Al'amin domin jin wannan ƙayataccen labari mai tattare da abin dariya wanda kuma zai sa ku nishaɗi. Kar ku manta Abnus Hausa TV. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda Zara take cewa ko iya haka ma alhamdulillah. Daidai lokacin Gaje ta ƙaraso, Hajja ta sanya ta ta ɗebe kwanukan tana ci gaba da mita. Zara ta miƙe tana kakkaɓe jikinta. Daɗina da ke Hajja baki iya samun magana ɗaya ba. Mu je sista ki bani labarin ɗazu. Za ki ci ƙaniyarki, za ki dawo ki same ni. Na san da wanda zan haɗa ki. Ta fuskanci sarai me take nufi, amma ta san ba iyawa za ta yi ba. Dan idan ma ta haɗa ta da shin ƙarshe sai ta fi kowa mita da jin ciwon hukuncin da za a mata. Saman kafet ɗin ɗakin suka zauna, Salma ta ɗan duba Hafsat da ke baccin ta haiƙa. Shegiya kasa, ba ta da aiki sai bacci. Ta faɗa tana zungurarta. Idanu ta ɗan buɗe kaɗan, ta gane Salma. Ki saurara min 'yar baƙin cikin baccin mutum. Daga haka ta cusa kanta ƙasan fulo tana gyara kwanciyarta, su kuma suka shiga hirarsu. Wai kin san me ke faruwa kuwa? A'a, sai kin faɗa, in ji Zara. Sabon kamu fa nai. Sosai Zara ta mai da kallonta ga Salma, kamar yaya sabon kamu? Bayan Suleiman ɗin, fartai da idanunta, wallahi kuma a yanda nake jin sa a raina, zan iya haɗa matsayinsa da na Suleiman. Idanu duka Zara ta fiddo waje. Ke Salma, ki ji tsoron Allah. Suleiman ɗin, kai ta gyaɗa kai tsaye ita ma tana dubanta. Shi ɗin fa, me abin na ji tsoron Allah a ciki? Igiyar aurensa ce a kaina ko ko yaya? Don kawai na zaɓa wa raina shi a matsayin wanda raina ya amince. Na nuna duk lokacin da aka buƙaci na nuna wanda na tsayar, kai Zara ke kaɗawa kawai dama. Kai kawai Zara ke kaɗawa dama da hagu cikin nuna zallar jimami. Gaskiya ni dai ba zan iya ba, haba, amana ai bata ce haka ba. Dariya sosai Salma ta saki har tana toshe baki, kana daga bisani ta tsagaita tana duban Zara. Amma inna wuro na yadda lallai bodin ta da kusa da duk wani wayo da basirar da muka san ki da shi. Wai ce miki aka yi su samarin yanzu tsoron Allah suke yi? Ko ce miki aka yi idan dan saurayin yanzu yana gaya miki da nuna miki daga ke babu wata, idan ba ke ba sai rijiya, ke ce rayuwarsa da sauransu. Yana nufin hakan ne da gaske har baɗininsa? Ban ce miki fofo ba a samun wannan hakan wanda hakan ba ne, amma sun yi ƙaranci ƙwarai. Dan yanzun maƙaryata ne. Dan 'yan yanzun maƙaryata ne, maha'inta ne, ba su da alƙibla. Ƙila ke ce ta bakwai ko ta 10 a wajensu. Hakan ya sanya ni ma ba zan yi saki na dafe ba. Na lari da shi shi ɗaya ina masa son gaskiya da dukkan zuciyata da gangar jikina ba. Na shafa rana guda na ji wayan. Ta ƙarasa maganar tana bugun cinyarta. Shiru Zara ta na ɗan wasu sakanni tana nazari a zuciyarta. Sam maganar Salma bata samu mazauni a zuciyarta ba. Hasashe ne kawai irin nata da kuma son baiwa kai mafaka. Banda haka, ita shekarar ta nawa da Nuruddin bata taɓa ganin wani abu tattare da shi ba ko da sau ɗaya ne ba, makamancin wanda Salma ke hasashe. A kullum soyayyarsu ƙara gaba take, kishinta yake kiyayewa. Kishinta yake yana kiyaye ɓacin ranta, don me za ta yarda da zancen Salma 'yar ta more? Ni kam ba zan iya wannan kwamacalar ba. Zara ta amsa mata bayan ta kai ƙarshen nazarinta tana tanƙwashe kafafunta waje ɗaya.
Ƙaramar dariya Salma ta yi, "Ike kam taki zuciyar na daɗe da sanin cewa daban take. Kina yin soyayya ne da dukkan yaƙini da amannarki, wanda a yanzu samun hakan ya yi ƙaranci daga wajen mazan har matan." Kusan hirar da suka dinga yi kenan a tsakaninsu wanda har ya kusan kai su ga musu. Sai dai ba su ja da yawa ba ɗakin ya soma cika da 'yan mata. Hakan ya sauya akalar hira suka shiga hirar sabgogin da suka shafe su kamar ƙawayensu na unguwar da na Islamiyya, wanda aka kawo wa kuɗi da waɗanda aka sa wa rana. Jarabawar qualifying da suke fuskanta, kandi da za su yi nan gaba da kuma aurensu da sauran hirarrakin da ba a raba 'yan mata da su. Duk da wannan hirar da ake amma hankalinta na kan wayarta lokaci-lokaci tana tsumayen Nuruddin kowane lokaci. Amma sai har dai har suka tasamma watsewa saboda lokacin ɗora girkin dare ya yi a kowane sashi. Kasancewar kowaccensu duk da akwai masu aiki a kowane sashi amma ba a bar su sun zauna sun ta'allaka komai a kansu ba. Babu Nuruddin ba ɗuriyarsa, don haka ta jawo wayarta ta miƙe da ita. Tana tunanin zuwa wajen ya Zara ta tura mata updated WhatsApp don nata ya yi expire. Ci gaba da hayaniyarsu ta hira suke har suka zo za su gifta ta ma'ajiyar motocin gidan. Dukkaninsu sun hange shi duk da cewa bayan shi kawai suka hango, amma babu wanda bai gane shi ba a cikinsu. Saboda haka kowacce ta ja bakinta ta saisaita shi, gami da rage sautin muryarta. Sanye yake da wata farar riga ƙal mai gajeren hannu, wanda hakan ya baiwa murɗaɗɗen dantsensa damar bayyana. Sai dogon wando shi ma fari gami da wani farin boot da ke ƙafarsa. Daga inda kake wucewa kana iya jiyo ƙamshin lallausan turarensa da iska ke kwasowa tana baza shi ko'ina. Ba kayan ɗazun ba ne a jikinsa, da alamu ma wanka ya je ya sake ya sauya su saboda miyar da ta ɓata shi. Waya yake amsawa, kallo ɗaya za ka masa kasancewa yes. Aikin da yake yi matuƙar dacewa da shi, ko shafawa kai ka san cewa shi ɗin soja ne. Ƙasa-ƙasa Zara ta ja tsaki cikin ranta, da wannan kayan ya fi kamata ma a ce jikinsa ya ɓaci ɗazu. Na ga ta ƙaryar gayu da ƙyanƙyami. Ta ƙarashe magana tana fitar da tsakinta a sarari. Daidai sanda ta hangi ya Musti na ƙarasawa inda yake tsayen bayan ya baro wajen mai gadi wanda da alama wani saƙo ya bashi. Suna gab da rabuwa kowa ta shige sashinsu ba tare da sun ankara ba suka ji muryar ya Musti na nufo su yana faɗin, "Ya Haidar na magana fa 'yan mata." Dukkaninsu babu wanda cikinta bai murɗa mata ba. Yusra da ta fi kowa tsoro a cikin rawar murya ta ce, "Wa yake kira a cikinmu?" "Dukkanku," ya ba ta amsa yana ƙunshe dariyarsa. Dan ba su ba, hatta su da suke maza ba kasafai kiran Haidar ke musu daɗi ba. Junansu suka kalla. Yusra ta sake cewa cikin ƙasa-ƙasa da murya don kada ya ji su, "Amma me kuma muka yi masa ya Musti? Don Allah." "Idan kun je kwa ji." Daga haka shi ma ya juya abinsa don kada ya yi laifi. Ko me zai mana, ai ba zai raba mu da numfashinmu ba ko? Ku zo mu je. In ji Hafsat ƙanuwarsa wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Zara ko taɓe baki ta duk da cewa ita ɗin ma a tsorace take. Haka suka nufe shi sumsum kamar waɗanda suka ɗauko gawa. Gaba ɗayansu bakwai ɗin suka zube gaban shi yayin da shi kuma ke tsaye abinsa yana latsa waya kamar bai san an halicce su a wajen ba. Sai da suka tsammaci ya manta da su a wajen sannan ya buɗe baki kamar wani saraki. Ya jefo musu tambaya yana ci gaba da latsa wayarsa. "Wace ce Inna Wuro a cikinku?" Tambayar duk sai ta zo musu wani bambara-kwai. Tunda sun san dai duk wanda ya kwana ya tashi cikin gidan ya san mai sunan. Hakan ya sa suka kasa amsa mishi suka hau kallon kallo. Sake maimaita tambayar ya yi a karo na biyu da ba tare da ya kalle su ba. Sanin hali ya sa suka fara yunƙurin nuna ta kawai, sai dai ba su kai ga aikata hakan ba. Tsawarsa ta mamaye su wanda ta ruɗa su. Ba shiri kuma suka nuna Zaran da ke tsakiyarsu. A hankali ya ɗora birkitattun idanunsa da ke cike da kwarjini irin na cikakkun maza a kanta na sakan ɗaya. Kana ya janye yana cewa, "Ita ce ta dawo yau daga bodin ba?" Haushi tambayar tasa ta bata fiye da ta ɗazun. Baƙo ne shi ko yau ya soma zuwa gidan nasu? Tuni suka amsa masa da i. "Good," ya faɗa yana kashe wayarsa. Ya zura ta a aljihun wandonsa na baya, idanunsa da ke ladabtar da mutum na bisa kanta. "Daga dawowarki yau, shi ne kike son maida mana ƙofar gida tasha?" Ya jefa mata tambayar da bata san amsarta ba. Hakan ya sa ta yi shiru tana nazari tare da son gane me yake nufi da hakan. "I'm asking you, Ya kuma faɗa cikin tsawar da ta ɗan razana ta. Wannan karan bai jira amsar ta ba ya ɗora da, wato kai ki boarding ɗin da aka yi bai sa komai ya canza ba ko? Su samarin da suka zo suna son mana tumasanci a ƙofar gida duka ina kika samu? Ina kika san su? Kina kula cikin makaranta? Ko ko malaman naki ne suka soma biyo sawunki? Duka duka shekarunki nawa? Tun baki tafasa ba za ki ƙone? To I will deal with you. Ba zan ɗauki wannan iskancin ba tun baki riƙa ba. Ba za ki fi ƙarfinmu ba. Ki gaya wa kowane shashasha duk ran da ya sake zuwa ƙofar gida ya mana faɗa, sai na masa ɗaurin da za a kasa gane shi. Ba gidan 'yan iska ba ne nan. Hope kin haddace abin da na ce. Tuni hawaye ya soma ambaliya saman fuskarta saboda tsabar ɓacin rai. Hakan ne ya sa ta kasa amsa mishi har sai da ya maimaita mata cikin tsawa. Kin ji ko baki ji ba? Na ji, ta amsa cikin muryar kuka. Ku ɓace min a wajen sakarkaru kawai. Ya kuma faɗa cikin tsawar, tuni suka miƙe har suna rige-rigen barin wajen sai da suka tabbatar sun bar inda zai iya jin su. Suka fara bawa Zara da ke kuka haƙuri. Kasa amsa musu da komai ta yi, ta kuma kasa zuwa tura WhatsApp ɗin da zuwa sassan ummanta. Don taya ta ɗora girkin da mafi yawancin lokuta nata girkin da na Hajja take haɗawa. Duk da ita ma Hajjan idan ta yi sha'awar wani abun tana dafa abinta. Sai kawai ta juya ta koma sashin Hajjan. Da sassarfa kuka na sake ƙwace mata, maganganunsa na dawo mata. Me yake nufi kenan? Yana mata kallon 'yar iska ne ko kuwa me? Bin maza take a makarantar kenan har suke biyo ta gidan ubanta yake nufi? Ko ita ta kiraye su ta ce su zo bayan bata ma san ko su waye suka zo ɗin ba? Fatanta ɗaya Allah kada ya sanya da Nuruddin ɗinta aka yi hakan. Saman kujera ta zube a falon tana ƙoƙarin tsaida ƙwallarta duk da ta ƙi tsaidawa. Daidai lokacin Hajji ta fito daga ɗakin da tana riƙe da carbi da alama zikirinta da ta saba take yi. Ke lafiya? Kukan me kike bayan ƙalau kuka fita? Hajjan ta jero mata tambayar tana tsayuwa kan Zaran tana rungume da hannunta, fuskarta cike da damuwa da fargaba. Kasa ba ta amsa ta yi saboda yadda zuciyar da ke suya sai da ta ɗauki wasu mintuna kana cikin shashshekar kuka ta gaya mata abin da ya faru sannan ta ɗora da cewa ki masa magana Hajja, ki shiga tsakanina da shi. Ya isa. Amma kar na ƙara ji kin ci haka saboda yayanki ya miki faɗa kawai. Maganganun da ya faɗa ɗin ne ba su dace ba tunda an jima ana wannan kes ɗin kuma duk sanda irin hakan ta tashi ina masa bayani dole su dinga haƙuri. Wata macen haka Allah ya halicce ta da farin jini. Komi ƙoƙarinta na ganin ta kauce wa samari ba ta isa ba, musamman idan tana kan ganiyarta. Yanzu dai ki tsaida kukan nan haka, zai zo ya same ni har inda nake. Da ƙyar Hajja ta sha kanta, duk da ta tsaida kukan amma sai ta yi kwanciyar da saman doguwar kujera. Tana ta haɗiyar zuciya gami da tuna maganganun da ya gasa mata. Ta jima zaune a nan har aka yi sallar magariba sannan ta shiga ɗakinta ta ɗaura alwala, ta ba da farali. Ba ta cire hijabin jikinta ba ta miƙe da niyyar ta je ta tura WhatsApp ɗin da bata samu damar turawa ɗazu ba. Ga abincin dare fa an gama ki tsaya ki ci sannan ki fita. Yanzu zan dawo Hajja. Ba daɗewa zan yi ba. Ta amsa mata tana ficewa don tana son ta ga Nuruddin ko da online ne. Shirin ya yi yawa ba ta so kuma ta sake kiran shi da kanta. Da sallama ta shiga babban falon sashin kusan duka yaran gidan na zaune a falon. Ba kuma komai suke ba sai kallon tashar Arewa 24. Abinda ita sam bai ɗaɗa ta da ƙasa ba. Sau tari ta fi ganewa ta yi chatting da ƙawayenta a WhatsApp don idan baƙuwar namba ma ta yi mata magana sau tari tana blocking ɗinta ne. Don wayar tata a kowane lokaci ummanta na iya karɓa babu notice ta bincike ta. Haka nan yayanta Ammar idan ba WhatsApp ba. Idan ba WhatsApp ba kuwa sai ta hau Facebook ta karanta labarai ko ta kalli bidiyo ko Instagram ta kalli hotuna da gajerun labarai. Duk da ba kasafai ta fiye hawa Instagram ɗin ba saboda tattalin data ɗinta. Ɗan zama cikinsu ta yi aka ɗan taɓa chapter don ta tadda ya Musti da Adam waɗanda dukkaninsu gwanayen raha ne da barkwanci. Ba za ka ce ciki ɗaya suka fito da ya Haidar ba, shi kaɗai kusan ya fita zakka a cikinsu. Ina ya Zara ne? Zaran ta tambaya. Ta tambayi Unaisa da ke wani assignment duk kuma rabin hankalinta na kan TV. Tana ciki ita da ya Hafsa. Abba babba fa ya fita masallaci bai dawo ba. Ok, ta faɗa tana miƙewa kanta tsaye ta nufi ɗakin su Hafsat ɗin. Su uku ta samu a ɗakin, Yasira, ‘yar Momi Hafsa da kuma Zara ɗin. Zara na zaune saman dressing chair da ke gaban mirror ɗin ɗakin sanye da purple ɗin hijabi mai hannu. Ma'abociyar sanya hijabi ce, zai yi wuya ka same ta babu hijab.
Duk wanda ya santa a haka ya santa. Yasira na ƙasar ɗakin zaune tana cin abinci, Hafsa na zaune saman katifa. Hannun Zara riƙe da wasu takardu, fuskar ta cike da fara'a da alama cikin farin ciki take. Jifa-jifa suna taɓa hira da su Yasiran. Zara ta yi sallama. Dukkaninsu suka amsa mata. Zara na sauke ƙafarta da ta ɗora ɗaya saman ɗaya tana gyara takardunta da ke riƙe a hannunta. Yanzu nake son gama cin abinci na je na amso tsarabata. Yasira ta faɗa tana ɗauke hannunta daga kwanon abincin. Murmushi Zara ta yi wanda ya bayyana jerarrun haƙoranta tana jifan Yasira da harara. Wai wuni guda don Allah, ina kika je? Au ba su gaya miki ba? Wallahi shirye-shiryen bikin Huda muke ta yi. Momi ta ce na je a yi da ni tunda Hudan nan na ta naci da mitar na ƙi cewa komai. Idanu Zara ta fidda, wayyo, kada dai ki ce babu ni za a yi sabgar. Saura sati nawa? Sati 5 ya rage. Sai ta narke fuska kamar za ta sanya kuka, har ga Allah ta ji babu daɗi. Dan ta so a ce tana nan za a yi bikin dan suna shiri da Huda sosai. Sati ɗaya da komawa ta school kenan fa. Kai, ya Rabbi ka raba ni da wannan boarding ɗin. Dariya duka suka saka mata saboda kullum ba ta rasa abin ƙorafi dangane da makarantar. Amma sun sani dole ta yi haƙuri ta ƙarasa tunda ta zo tsakiya. Neman wajen zama ta yi bayan ta yi wa Yasiran fatan alkhairi a bikin. Ta
Takwara, zuwa ne ki tura min WhatsApp nawa yayi expire, amma na ga fuskar ki kamar gonar auduga. Carab Hafsa ta karɓe, yo ba dole ba, ta samu admission fa a KUST Wudil. Cikin mamaki Zara ke duban Hafsat, abu biyu ya bata mamaki. Na farko, ya Haidar da ta tsayar a matsayin wanda za su yi aure ita da shi. Ya sani ya kuma aminta cewa za ta yi. Abu na biyu, in dai kuwa hakan ne, su me yasa har da shi cikin masu dokar ba za su ƙara daga sakandare ba. Kamar Hafsa ta san me take tunani, cikin salo na mita ta ce, kin ga aikin ɗan adam ko? Mu nan ya tsaya an saka mana dokar aure muna kandi, amma shi zai bar matarsa ta soma jami'a. Sai ya wani fake da cewar zuwa sanda za ta gama ko ta nisa a karatunta, ta ƙara girma da shekaru, zuwa sannan shine daidai aurensu. Mai da duban da ta yi ga Zaran da ke murmushi kawai tana duban su, tana kuma mamakin yadda suke sanya wa yayansu tsanani da yawa haka. Duk da ta sani cewa shi ɗin ma ba kanwar lasa ba ne, bai da sauƙi ta kowane ɓangare. Haka nan bauɗaɗɗen mutum ne mai wuyar sha'ani wanda idan baka fuskance shi ba, ba za ka kuma karanci alƙiblarsa ba, za ka ci wuyar zama da shi. Amma kuma yana da daɗin zama ƙwarai idan ka gane shi, ka kuma gane waye shi. Ka tsare doka da ƙa'idojinsa, ita ɗin shaida ce, don ba ta tunanin soyayyarsa za ta yi tsawon rai haka ba. Ba ta taɓa tunanin za su shaƙu da zazzafar soyayya a tsakaninsu haka ba. Ba ta taɓa masa kallon ƙwararre kuma gwani a fannin soyayya ba, sai da suka fara son junansu. Ba ta jin a duniya akwai wani namiji da ya kai Haidar ɗin ta iya sanin makamai da matakan mallakar zuciyar mace. Ya kuma tafi da dukkan tunani da imaninta lokaci ƙanƙani. Allah ya kyauta. Zara ta faɗa cike da mamaki da ganin cewa ya raina ma Zaran wayo kawai, wato kallon yarinyar da bata isa ma aure yake mata ba kenan. Abinda aƙalla dukkaninsu ta ba su shekaru 2, wasu ma 3. Tana mamakin wane irin so take masa haka, tana kuma jinjina mata yadda ta iya juriya da tafiyar da halayyarsa. Sam ita ko zancensa ma ba ta son yi, don haka ta ɗora mata wayar saman cinyarta kawai ta ce ta tura mata. Ta kuma amshi takardun hannunta tana dubawa gami da kautar da wannan hirar. Kusan awar ta guda a ɗakin sannan ta karɓi wayar ta musu sallama ta fito. Tana fitowa mama na fitowa daga kicin ɗauke da filasan abincin mai gidan. Ƙarasawa ta yi wajen mama ta rusuna cikin girmamawa tana gaida ta. Lafiya lau inna wura 'yan makaranta, ashe kin dawo. Kai ta gyaɗa, ina shigo ɗazun, ai momi ta ce min ba nan. Ban ko jima da shigowa ba. Matar Auwalu ce a kwance a asibiti ba lafiya, kuma kwata-kwata ban samu zuwa duba ta ɗin ba sai jiya. Ayya, Anti Laraba, Allah ya sawwaƙe. Amin amin. Abba ya shigo kuwa? Ban samu gaisawa da su ba duka wannan karan, ba wanda na samu a gida. Eh, ai kuwa duk suna tare, yau za su ci abincin dare tare, mu je sai ku gaisa. Maman ta faɗa ta fara yin gaba. Zaran ta bi ta ta amshi kwanukan daga hannunta ta riƙe. Maman ta gaba ita kuma ta bi ta a baya. Tun kafin su shiga take jiyo muryoyinsu cikin raha da barkwanci. Hira irin ta ‘yan uwantaka, ‘yan uwan da kansu ke haɗe suke kuma ƙaunar junansu. Cikin ƙanƙanin lokaci idanun da suka tara hawaye, ba abin da ya faɗo mata sai mahaifinta da tuni yanzu haka yana cikinsu ana yi da shi.
Duk da cewa su ma ɗin sun riƙe ta tamkar su suka haife ta kamar yadda ita ma ta ɗauke su a haka. Amma duk da wannan babu wanda zai cike maka gurbin mahaifi a yayin da ka rasa ɗaya daga cikinsu. Salama ta yi bayan mama ta yi tata, duka suka amsa, kowa kuma ya soma nuna murnar ganinta, yayin da nauyi da kunyarsu duka ta kama ta. Ta ƙarasa tsakiyarsu ta aje kwanukan sannan ta matsa gefe a natse tana gaida su ɗaya bayan ɗaya cikin girmamawa, kowanne amsawa yake cikin nuna kulawa, suna kuma mata tambayoyi kan karatu da sauransu. Kusan aƙalla minti 5 kafin ta tashi tana cewa Abba sai da safe, sai da safen ku Abba. To Allah ya ba mu alkhairi suka faɗa kusan a tare. Ta juya a hankali cikin nutsuwa ta fice. Har ta nufi sashin Hajja sai kuma ta ga ya kamata ta sake zuwa ta ga mahaifiyarta. Da haka sai ta sauya akala zuwa nasu sashin. Da sallama ta shiga kamar yadda ɗabi'ar ta take, tana saka kai cikin falon sai kuma ta soma rage fara'a da walwalar kan fuskar ta ganin sa zaune ɗare-ɗare a tsakiyar falon nasu yana cin abinci hankalinsa a kwance, shi da ƙaninta Rafiq. Ta gefen idanu ta saci kallonsa tana ƙarasowa cikin falon, ranta cike fal da mamakin shakuwa da sabon da ke tsakaninsa da ummanta. Kusan kaf faɗin gidan bata taɓa ganin inda yake zama ya sake haka ya ci abinci ba, baya ga wajen Hajja sai wajen Ummi. Duk da cewa dama can tun tasowarta ta buɗe ido da ganinsa a sassan nasu, da kuma kalar wannan alaƙar tsakaninsa da ummin nata. Sai dai kuma bayan rasuwar mahaifinsu, wata sabuwar kulawa yake sake ba wa ummin da duka ƙannenta. Ba ki ga mutane ba ne da za ki shigo ki samu waje ki zauna kanki tsaye ba ki gaida su ba? Ummin tata ta jefa mata tambayar da ta fi kama da akwai wata a ƙasa kenan. A sanyaye ta ce ai na gaishe shi tun ɗazun. Oke, shi ya sa yanzu ba za ki ƙara ba kenan. Kai ta girgiza kawai dolanta a sanyaye ta ce ina wuni. Sai da ya sha ƙamshi sannan ya ce riƙe a barki kawai tunda sai kin yi jayayya da na gaba da ke sannan za ki yi abin da aka sa ki. Wani ɓacin rai ne ta ji ya riƙe mata wuya. Cikin ranta ta ce wato ko ɗakin mamarka munafiki ya riga ka shiga sai ka ga sauyin fuska. Yanzu gashi babu gaira ba dalili daga zuwa ganin mamarta zai haɗa su bayan shi babu wanda ya haɗa shi da tashi mamar. Miƙewa ta kawai ta ce zuwa na yi miki sai da safe, Allah ya ba mu alkhairi. Ta amsa mata ciki jiki. Ta amsa mata a ciki ciki. Jikinta ya bata akwai abin da ke faruwa, akwai abin da ta yi wa Umma. Sai dai kanta ya kasa kawo komai tunda ita dai ta san awanni kaɗan duka-duka da dawowarta gida. Don haka sawunta a likafa ta fita a sashin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.